Ga wasu gaɓoɓi guda uku zuwa huɗu wanda da yawan mabiya ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadirawa suke bayyanawa na yayin zaman da aka gudanar tare da Malam Lawan Triumph, wanda da yawa mutane mai bi ba su kula da shi ba. Gaba ta farko da suke bayyanawa shine a dukkanin tsawon awa 3 da ɗoriya da aka shafe ana zaman nan tsakanin Malam Lawan da kuma kwamitin shura da ya ƙunshi mabambantan malamai, ba a hangi kowane malami cikin wannan kwamiti ya ɗauki littafi ya buɗe domin ba da hujja ko kuma ƙoƙarin kama Malam Lawan Triumph ba. Da suke bayyana cewar wannan alama ce da take tabbatar da cewar ba fa an yi zama da Malam Lawan Triumph dan a ƙure shi ko dan a kama shi bane, shi yasa ma babu wanda ya je da littafi ko kuma ya buɗe littafi dan ya kama Malam Lawan. Gaba ta biyu da da yawa daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya suke bayyanawa shine da yawa 'yan Izala zuwa yanzu suna ta bayyana cewar Malam Lawan ya yi nasara, Malam Lawan Triumph ya baje su da hujjoji, ya ƙure su, ya kama su, ya sallami kowa a Kano da wajenta. Suka jefa alamar tambayar cewar gaba ta biyu, a dukkan wannan guri wa Malam Lawan Triumph ya ƙure? Ma'ana dai idan an ce ya ƙure waɗannan malaman kwamitin shura, to malaman kwamitin shuran sun haɗa malamai ne daga mabambantan ƙungiyoyin addini, ciki har da Izala ɗin da kuma ɗariƙa da mabambantan ƙungiyoyin addini. Don haka idan 'yan Izala suna ikirarin cewar Malam Lawan ya sallami kowa, ya baje hujja, to wa ya ƙure a cikinsu? Gaba ta uku a wannan zama, kamar yadda Ƙadirawa da Tijjanawa suke ci gaba da bayyanawa, shine an ba wa Malam Lawan cikakken ikon ya je da littattafai domin kare kansa da hujjoji, amma kuma a duk tarin littattafan da yawa sun bayyana cewar ba su hangi Alkur'ani ya buɗa ya ba da hujja da shi ba, face dai mabambantan littattafai na sufaye waɗanda ya je da su domin dai ya ƙura hujja ya kuma kare kansa. Gaba ta gaba kuma ita ce da yawa suna bayyana cewar kwamitin shura da aka yi wannan zama da shi ba fa gamsar da shi Malam Lawan Triumph ya yi ba, kawai dai kwamitin ya karɓi bayanai daga Malam Lawan Triumph da hujjojinsa domin miƙa su gaba. Kazalika kwamitin ya yi wa Malam Lawan nasiha akan kalamansa. Gaba ta ƙarshe kuma da suka ƙara fito da ita a wannan zama shine gabar cewar fa daga ƙarshe Malam Lawan Triumph ya amshi laifinsa da kuskurensa, har ma ya ba da haƙuri. Kamar yadda guda daga cikin mambobin wannan zama da aka gudanar, Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira, ya tabbatarwa da duniya.
A magana ne a Kano ne ba a yi, amma magana cewa an zo da littattafai an karanta an gamsar da mu, wannan ba gaskiya bane, saboda ba wannan muka nema ba gaskiya. Ya zo da littattafansa ya karanta, kuma in ya karanta shi kenan, in abin da aka dinga so ma yan uwa su daga suke so in ya karanta kawai a ƙyale ya ga wuce, shi kenan ya karanta ga hujjarsu. Kuma wannan ba shi aka zo nema ba. In wannan aka zo nema, ai su malaman Kano gaba ɗaya suna da hujjojinsu da su kuma suke kare wannan magana. Ya ansa ta, ya yarda cewa usulubin da ya biyo ba ni kyau bane, kuskure ne. Kuma kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam mai kuskure ne, amma duk mafi alkhairi mai kuskure shine wanda ya tuba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Babban magana shi dama abin da ake yi wa wurinsa kawai wanda ke buƙata ya amshi wannan cewa kuskure, kuma ya ce ya amsa. Kuma tunda al'ummar Kano sun ji ba daɗi, maza da mata, gida da ko'ina, to da Allah a ba jama'a na haƙuri.
Kuma an ba su.
Kuma an yi duka tun da an yi, alhamdulillah. Wannan kuma ya rage yanzu abin da za mu yi, mu ɗauki bayanin abin da muka tattauna a nan gurin, mu koma wajen shura ga baki ɗaya, mu ce ga abin da mu ba su rahoto, ga abin da ya auku a wajen nan, ga abin da ya auku a wajen nan, su kuma su ga to kuma me za a yi nan gaba.
Suka kuma karkare da bayyana cewar abin jira a gani a miƙa wannan bayanai zuwa ga gwamnatin jihar Kano da irin matakin da za ta ɗauka na gaba. Domin kuwa ba muƙabala aka yi ba, don haka babu wanda ya ƙure, ya dai bayyana hujjojinsa a daidai gabar da su kuma ɓangaren da suke ƙalubalantar kalaman nasu, wato Ƙadiriya da Tijjaniya, ba su kai ga fara bayyana hujjojinsu ba ma, ballantana a kai ga karawa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.